Hi guys, what's up? I go by the name Young Eddie, aka Dread Boys, aka the coolest kid.
I go by the name Leah the Greatest, aka Queen of the Hip Hop.
Tsanaki a cikin shirin hip hop kan rayuwa da al'amuran yau da kullum na makaɗan hip hop, wato mawaƙan hip hop, mutane masu ruwa da tsaki akan harka na hip hop.
Mu muke zuwa muku da shirin hip hop a yau, wanda a kullum yake zuwa da magana. A yau ma mun zo muku da abubuwa da ya shafi hip hop music a arewacin Nigeria da ƙasashen waje. Carlos babban mawaƙi ne, he's a white actually. Amma he was born and brought up in Kano. He based in Kano.
Kar mu cika ku da surutu, ku biyo mu ku ga yadda ƙarshen hirar tamu za ta kasance da Carlos. So muna maka barka da zuwa wannan shiri namu na hip hop a yau.
Na gode.
So in brief, what is your real name?
My real name is Abbas Samaha. I go by the name Carlos Samloko, aka King of the North.
Samloko.
So I'm originally from Lebanon, but I'm born and raised in Kano, Nigeria.
Nigeria.
Yes.
So me yasa ka ji kana sha'awan hip hop, Hausa hip hop?
Wallahi, ni na fara waga, na je London. Na fara London, waga a London 2014 a London. Na fara yi English music. So I was doing music for English people in London and stuff. Then I came back to Nigeria 2019, 2020. Sai na zo na ce kai, ina so in fara a city nawa a Kano. Ka san a Kano ana Hausa.
Ana Hausa.
Sai na ce sai na yi waga da Hausa. Sai na je na yi wani waga sunanta Takarawa.
Takarawa.
Na hadu da wani mutum sunan shi Larabi daga Bauchi. Sai mun yi wagan nan Takarawa, da kuma fans a nan sun sa kai, Takarawa ta yi kyau, ta yi kyau, ta yi kyau. Sai na fara na shiga wagan Afrobeat a Kano da Nigeria.
So idan aka ce hip hop is like a tree which has many branches, like rap, R&B, Afro pop. So which one do you like most?
I'm more into all of them, but mostly you can say R&B and Afro.
R&B And Afro.
R&B and Afro. Less rap.
Carlos, a wani shekara ka fara harka waƙa na hip hop?
Waga, na fara waga a kan 2015, 2015 haka, end of 2015, 2016. Shine na fara.
Shine ka fara waƙa na hip hop. So mene ja ra'ayinka ka ji kana sha'awan waƙa na hip hop da har ka fara yin shi?
Wallahi da ba waga ina yi fa, ina yi stand up comedy ne. Na fara a stand up comedy. Akwai wani abokina producer ne, dan Nigeria ne, dan Kano ne, sunan shi Abbas Abstraction. Shine producer. Ya yi wani beat, sai ya ce ka ji beat nan ta yi kyau. Sai na bashi wani verse, na ce ka kawo wanda zai yi maka verse nan akan wagan nan. Sai ya ce to zo ka jarraba ka yi kai wannan verse. Sai na je na yi verse nan. Then we went out with some friends, mun sa wannan waga, sun ce kai, wallahi wagan nan ta yi kyau, ta yi kyau, sai ku yi wagan nan. Mun je mun yi wagan nan. Daga can mutane sun fara, "When is the next song? When is the next song?" Haka haka mun fara muna yi wagan kenan.
So Carlos, lokacin da ka fara music ɗin, an san a gida kana music?
Wallahi da na fara, mama na ta kira na, ta ce ina kake? Wallahi na ce ina wuri wani show. Ta ce show waye kana kallo? A na ce a mutane sun zo su kallo. Ta ce kai kai kana waga ne yanzu? Na ce zan gaya miki kawai anjima. Sai na gaya mata, ta ce kai, ni ina so kai doctor. Sai ta ce lawyer. Sai na ce wallahi waga za a yi ne.
Carlos, da ka fara hip hop a Kano da kuma London, ta yaya za ka yi comparing ɗin hip hop in London da kuma na Kano kenan?
Zan baka ansan nan da English saboda ina sai mutane a London da all over the world su ji wannan ansa. I did music in London and I did music in Nigeria. I worked with producers in London and producers in Nigeria. And I can tell you hands down, producers and musicians in Nigeria are way more talented than people in London. There's a lot of talent in Nigeria. The only problem here is hard for them to be seen due to the country we're in. If to say the people that are here are somewhere other than Nigeria, I can bet you most of them are people that we all look up to right now.
Ok, gaskiya ne. So Carlos, a wannan waƙa da kake yi na hip hop, na san kana receiving calls kala-kala haka, kamar babes, yan mata haka, wanda zaka ji suna kiran ka Carlos, Carlos, especially saboda sun ganka fari ne, ka gane, da aka dai bature, yan mata haka, kamar ka san yanzu kai artist ne, saboda haka aka dinga receiving call kala-kala daga mutanen ku farare da kuma irin mutanen mu baƙaƙe na Nigeria. So wanne ne ka ji ya fi kwantawa, kuma wanne ne kake receiving call ɗinsa sosai?
Ka san me? Ni bani da problem fa. Ina yi receiving, ka san Instagram nawa yanzu, na yi wannan takarar wagan nan, ka san Instagram nawa duk babes a Nigeria haka suna da tura min. Amma ni bani da problem, ni masu dukka fa, ina so dukkan su.
Kana son dukkansu? Dukkansu, kowa yana so kenan.
Bani da problem, Dukkan su.
Gaskiya ne. So Carlos, a wannan harka na hip hop, akwai inda ka taɓa zuwa kai performing haka ka samu matsala irin na mutane ba sa jin daɗin performing ɗinka, the way you perform, They don't like it.
Ka san wallahi ban taba gan haka fa. Na yi fa wani performing, da ina performing a London. Ka san mutane ba a yi engaging da waga da yawa, kawai suna dan ji. Ka san mutane a can ba su yi caring me kana ce a waga. Amma na zo na yi performing a Kano, na yi wani performing, ina wani song na yi na Nigeria, sunanta Streets of Africa. Sai na yi wannan performing, in ka ga mutane wallahi kai, kawai photo da dukansu suna jumping, suna so waga, suna ji me ina ce akan waga, suna, they are feeling what I'm saying in the song.
Carlos, kana da aure?
A'a, single man.
Baka da aure kenan.
A'a.
Kuma ba wani babe da kaji kana so wanda kaman za ka iya aurenta?
Na gaya maka ina son su dukka.
Okay. To Carlos, a ina kake samun supporting na harkar music ɗinka, kaman daga gida haka?
Wallahi a gida they are showing me support, love. Popsi nawa da momsi nawa, ko wani support ina so ana bani. Da kuma the biggest support ina kamawa daga abokina na. Ka san akwai Megamix, yana bani support babba, shine producer nawa, yana mixing komai nawa, shi yana taimake ni a komai. Akwai Larabi, akwai Dublins, akwai Abstraction, dukkansu suna da taimake ni akan wagan nan.
Gaskiya ne.
Su ne suna bani support da love da yawa.
So Carlos, waye role model naka wanda kake koyi da shi?
Akan music, Tupac.
Tupac.
Ina so Tupac fa.
Gaskiya ne. Kuma mene burinka da kake son ka zama a wannan harka na hip hop?
Wallahi ni ina so in show all the world talent on Nigeria. Ina so mutane su fara ji wagan Nigeria. A shiga in ka ci ga zaka gan Afrobeat shine top. Afrobeat top. Da ina so in yi promoting din young artist anan wanda suna da talent amma ba su da mutum wanda zai taimake su su je can.
Gaskiya ne. Carlos, are you Nigerian?
Nigerian born and bred. 100% Nigerian.
100%. Gaskiya ne. So Carlos, waƙoƙinka za su kai kaman guda nawa daga zaman ka a Najeriya zuwa yanzu da ka yi su?
Zaka ce in zaka ce total released music ina da kaman 8 9 7 8 9 haka. Amma unreleased music wallahi sun je like 40 fa.
40.
40 wallahi.
Hey. Gaskiya ne.
Unreleased music.
Gaskiya ne. So Carlos, kana da wani album ne haka?
Wallahi shine album nawa ne yanzu is ready. Na gaya maka akwai waga 40 haka, sun yi album guda biyu ne. Amma album yana ready, amma I'm just waiting for the right time to drop it. Ka gane, akwai wani abokina sunan shi Reno, musician ne. Ya yi dropping din album nashi, EP ne, joint EP ya yi da ni da Dublins, waga guda hudu akan EP. 10 September zai fita, sunan shi Sleepless Nights. Ni ina waga guda hudu ne a ciki saboda it's joint EP mu ne. Ina jira in wannan ya gama sai in sa nawa insha Allah.
Okay. Videos ɗinka sun kai kaman guda nawa?
Videos ɗaya ne yanzu.
Guda ɗaya ne?
Guda ɗaya na wani waga sunan ta Taka Rawa na yi da Larabe.
Okay. What is your best track?
Wallahi daga duk track nawa na Streets of Africa ne. Saboda wannan ne it means something to me, ka gane? Like when I did the song, it means something to me. It was for my people in Nigeria, so it means something to me.
So za ka iya rera mana ita? Can you sing it for us?
Zan baka chorus nan.
Okay.
London to Niger, we give them banga. London to Niger, our matter dey scatter. They don dey show us love in the streets of Africa. They don dey show us love anywhere that we go. One time for Africa, let me hear you say Africa. One time for Africa, let me hear you say Africa.
Wow, nice song. So Carlos, waƙan dai Africa kai waƙan kenan? To Africa.
To Na yi dedicating song nan dai, it's not, it's mostly Nigeria amma Africa, saboda in kaji a cikin waga na ce my flag is green, is green, is green a cikin waga. Da kuma na ce Nigeria na my country, that's why I dey dey my day. I go chop amala, I go chop ewedu, shinkafa ati wake. My land is green, is green, ka gane? So it's like mostly na Nigeria ne, amma duk Africa ne saboda su ne suna bani love yanzu.
Gaskiya. Okay. So gaskiya ne. So Carlos, wani irin abinci ka fi sha'awa?
Shinkafa ne.
Shinkafa.
Zaka je jollof rice ne.
Jollof rice?
Eh.
Ah, gaskiya ne. So Carlos, me favorite color ɗinka? Color ɗin da ka fi sha'awa?
Baki.
Baki. I saw you dress all black here.
All black. Man in black.
Gaskiya. Turare fa?
Tom Ford.
Carlos, wani irin challenges kake fuskanta a waƙa na hip hop?
Wallahi akan music there's a lot of challenges, especially if you are in Nigeria, because in kasan a music me kana so mutum ya ji waganka, ya yi believing a kai. If somebody believes in you, you have done it. And all you need in Nigeria is money to make it.
Gaskiya.
So challenges the challenges is to be heard. Amma alhamdulillah yanzu waga tana tafiya a hankali a hankali. Mutane suna ji da we just hope for the best insha Allah.
Okay. So Carlos, wani irin nasara ka samu a harkar music?
Wallahi, there's a lot of them. The best one for me is people that doubted me, they are now listening to me. The people that did not want to record music with me are now calling me, asking me for when I'm free to come and record with them. And the most important thing is I've now won my mom and my parents believe in me.
And my friends all believe in me, and that's the best thing. And I have people that believe in me as well, so that's the best thing.
So Carlos, wani saƙonka ne na ƙarshe da ka kawo wa upcoming artist?
Wallahi zan gaya musu na upcoming artists, don't give up. No matter how hard it is now, it will always be better. There will be time where you will look back and laugh at how close you were to giving up. Because me, myself, there's 100 times I was so close to giving up, but then I always find one reason not to give up. So just believe in yourself and don't give up.
Ok, gaskiya ne. So Carlos, wani bidiyo ka zo mana da shi wannan shiri kenan na hip hop a yau?
Wallahi Na yi maganan taka rawa da yawa, so na kawo muku bidiyon taka rawa.
Ok, so mun gode Carlos, sai mun sake ganin ka.
Na gode. Thank you.
To masu kallon mu, bara mu je mu ga bidiyon wakan Carlos Taka Rawa wanda ya feature Larabi.
Come loco.
Yawa, yawa, yawa.
Carlos.
Larabi.
Loco.
Ba sauƙi yayi. A ci gaba.
Yarinya taka rawa, taka rawa. Yarinya taka rawa, taka rawa. Yarinya taka rawa, taka rawa. Yarinya taka rawa, taka rawa, taka rawa.
Saki taka rawa.
Taka rawa.
Saki taka rawa mana.
Taka rawa.
Saki taka rawa.
Taka rawa.
Saki taka rawa.
Baby, where you dey? Now your matter I dey. Baby, come my way. Now me and you today. Yan mata, yan mata, soyayya, yan mata, habibi, yan mata, my baby, yan mata, girl you carry, all my loving you carry. Let's go marry, honeymoon girl in Mali. Yarinya taka rawa, taka rawa, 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 taka rawa.
Saki taka rawa.
Taka rawa.
Saki taka rawa mana.
Taka rawa.
Saki taka rawa.
Taka rawa.
Yo, oye taka rawa, baby taka rawa. Muna casun ko jiya na yi kawa. Saki babu doki kuma zan yi hawa. Muna zanku ne haba barke rawa. Yan mata in the club, muna wanke su da soap. Fresh, you know I'm dope. Larabi young Carlos, we on top. What's your name? I wanna know. So baby dance over the floor. So shake it girl and wiggle low. It's my new, I will low.
Yarinya taka rawa, taka rawa, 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 taka rawa.
Saki taka rawa.
Taka rawa.
Saki taka rawa mana.
Taka rawa.
Saki taka rawa.
Taka rawa.
Saki taka rawa.
Yan mata, yan mata, soyayya, yan mata, habibi, yan mata, my baby, yan mata.
It's that mega producer on the beat Mega Mix.
Hip hop a yau, hip hop a yau, hip hop a yau. Temperature na haura 70, ƙarya ne, no go snatch my identity. Ba mu da quantity, muna da quality. Arewa Expert shine my family. Kurum kawai, babu baƙin ciki. I go by the name of AK Bado, aka Arewa Expert, aka kana gani hip hop a yau. Ha!
To masu sauraron mu, a yanzu ne ƙarshen hirar tamu ta ƙare, inda muka tattauna da Carlos. A madadin abokiyar aiki ta
Queen Leah the greatest.
Ni Young Eddie da na gabatar nake ce muku sai mun sake saduwa a cikin wani shirin hip hop a yau.
Ni na shigo birnin Kano. Kano, ko da me ka zo an fika. Na zo kofan Nasarawa, gayun kan ba sa yawa. They tell me welcome Leah to Kano. Eh, to Kano, gata nan, gata nan.